Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kuna yi wa Yahudawa aiki ba ku sani ba. Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya yi martani kan abubuwan da 'yan matan yanzu suke biyo wasu karuwan matan waɗanda zaman aure ma ya gagare su, wai su ne za su nuna masu yadda za su yi zaman auren. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya an sha dambartuwa sosai kan kalaman da wata jarumar masana'antar Kannywood ta yi, wato Maryam, ta cikin shirin Labarina. Inda a wani program ɗinsu take maganar ita ba za ta yi wanke-wanke da dafa abinci ba a gidan miji, za ta yi ne kawai a bisa raɗin kanta idan ta ga dama. Inda wannan kalmar tata ta jawo mata cece-kuce da raddin mutane daga malamai da 'yan gari. Inda har sai da Maryam ɗin, saboda kiraye-kirayen da mutane suke mata da baƙaƙen maganganu, ta sa ta gane ta yi kuskure, don ta fito ta bayyana cewa ta so ta fito ta ba da haƙuri, amma hakan ya gagara saboda mahaifiyarta ta ƙi ta bata ta fito ta ba da haƙurin. Kuma kusan kwananta 2 ba ta yi bacci ba a cewar tata. Inda yanzu za ku ji martanin malam da kuma martanin da ya yi a kan Dr. Hussein. Inda yanzu za ku ji martanin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya game da masu cewa ba za su yi wa mijinsu hidima ba a gidan mijinsu. Inda ya yi martani sosai sannan ya ɗan jefi maganar da Dr. Hussein ya yi. Ku dai saurari martanin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙayan da ya yi.
To kenan gurin Ummu Sulaim ya tafi. Ita ce matar tasa. To kenan wannan yana nuna, ƴan uwana, idan mutum ya kwaso wani abu, in dai da ya shafi ci ne ko sha, wa zai tuntuɓa? Matarsa. Yanzu kai kana kwaramniya, kai ka san halin da kicin ɗin gidanka yake ciki. Kai kanka naka abincin sai ka ce akwai, ko ka ce a kawo ma, kana zaune sai an kawo ma. Mata su ne shugabannin ƙasashe a cikin kicin. Kuma wannan yana nuna suna zaman lafiya da matansu. Kuma wannan yana nuna matan suna kyautata musu. Amma fa matar yau, in ba tarbiya ka mata ba, za ta kunyata ka. Kana ji na? Duk da yake dai baka da mata, to ka kimtsa. Wallahi in ba ka yi da gaske ba, za ta tozarta ka. Sai ka je ka tattaro, sai ta ce maka ka gaya min ne ba ni da shi. Ta maka tsaki, ta kama ya ta tafi. Za ka shiga kicin ne kana zazzaɓe wake, ko za ka yi alale, ko za ka yi wannan, ya za ka yi? To ko za ki da Allah hajiya, ko za ki ɗan dafa? Wallahi ba ni da lokaci. Kai ka san ba ni da lokaci, yaushe zan iya wani? Ni yasu ni zan ɗaura abinci yanzu? Wallahi ba zan iya ba. Ba ka je ka sai masa a hotel, ko ka ce masa babu, dole sai ka ciyar da shi. Matan zamani kenan. Ba lalle kana da ƙarfi a gidanka da fawon da za ka ce hajiya a yi kaza yanzu a yi ba, baka isa ba. Amma ya danganta kowa da yadda tsara gidansa. Kuna ta zazzare min ido samarin nan, ba ku da mata, ba ku san abin da ake ciki ba wallahi.
Wannan abin da ke nuna cewa ashe mace wajibinta ne ta hidima.
Yawwa dan uwana, kana ganewa kenan. Kuma kaga wannan yana nuna ashe mace lalle za ta kula da me?
Hidimar abinci.
Za ta kula da mai gidanta, za ta kula da hidimar abinci. Amma ka san yanzu aka rama kallawa a gidajen rediyon mun nan da gidajen talabishin ɗin nan da kafafen yaɗa labaran nan na abin nan, ka san yanzu wasu aka ɗauka wasu mata tsageru marasa kunya,
Marasa tarbiyya.
Marasa tarbiyya. Wata ma tsohuwar karuwa ce wallahi. Wani shiri suka ƙirƙiro rugurguje zaman aure kawai suke. Wato idan gwamnati ta zama ba ta da addini, barnar da za ta yi ya fi gyaran da za ta yi. Da a ce gwamnati tana kula da tarbiyyar addinin musulunci, ba za a bar shirin na ya rinka gudana ba. Mu mun fi ku sanin waɗannan abu saboda mu ake wa fatawa. Ke haka kawai za ki zo kina ta wahala kina bauta, an ce miki dole sai kin masa abinci. Namiji kawai ya zo ya ɗebo gajiyarsa ya ce kawo min abinci. Waye ce sai kin mai abinci? A je a nemo wani mai raunin imani, wani banza, wai shi mai malami ne, ya zo da mace ya ce eh ƙwarai kuwa al'amari da wannan sai dai a ce kaza. Dabba, kana yi wa Yahudawa aiki baka sani ba. Yanzu matan yanzu na yadda ake fama da su, su ne zaka zo ka ce wai kasu taimaki mai gida? A to shi zuwa da yake ke taimaka miki ba. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Damar rayuwar aure gaba ɗaya ta ginu ne akan kyautatawa ai.
Amma haka ba dole ba ne, ba dole ba ne, duk sun rushe zaman auren a ba dole ba ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Shi kuma malamin mai son zuciya sai ya je ya karanto abin da malamai sun ce wa yusahabu lil mar'a an taf'ala kaza, wa yusahabu laha wa yanbaghi laha, sai ya ɗauko wa yusahabu wa yanbaghi, wa yusahabu wa yanbaghi, sai duk ya zo ya ba da ba da. Ai ka ji sun ma ce sai an so, ai yana da ya kamata. To ku gira su akan an so ya kamata mana. Kawai mutum ya zo ya turke ki rago ne da in ya ciyar da shi ya koshi zai kai shi kasuwa ya sayar ko kuma ya yanka shi. Me zaki idan baki taimaki mai gidanki ba? Jama'a, zaman aure ya ginu ne akan ki kyautata mini in kyautata miki. Mai shari'a dai shine Annabi Muhammadu. Nana Aisha hattan kaɗai tana yi. Yar gata dai mai uba dai irin Fatima baya ita. Hannunta har kanta yayi saboda niƙa da daka. Su laifi suka yi? Saboda aikin fa da ake a gidajensu har 'yan aiki ake haɗa su da su don su taimake su. Ba gashi a cikin Bukhari ba manzo Allah ya ce idan ka sa matarka aiki ka taimake ta? Fa ainuhunna, ku taimaka musu, ashe za ka iya sa ta aiki. Wani ya ce mini, ya ce wallahi malam, ka ga matata ne? Ce ya ce wallahi malam ban da kima, ban da darajar da zan fita ofis in ce ai mun shayi in sha. Yana mata magana shi bacci nake yi. Ya aka mai bacci ya magana? Shi yasa duk wani saurayi mai rawar kai da kaga wani yar yarinya a bakin titi ya gagal ya gagal da jaka kana wani abu nan, tsaya ka caje ta. Yaya za a yi addini, za a yi musulunci, ni zan je in yi hidima in nemo, ke kuma za ki kula da shi. Wallahi akwai wanda ya mini fatawa, wallahi yana zuwa masallacin nan, ya ce matarsa ce ta haihu, ya ce ya je kukuta, ya je ya siyo rago ya kawo, aka feɗe, ya biya mahauta, aka yi komai. Yace a bankare shi, a gyara shi, a kawo, a sassara mata naman nan a abin nan, a gyara mata hanji. Duk mahauta suka yi, ya ce duk ya biya. Ya zo ya kawo mata, ya buga, ya tafi kasuwa. Bayan ya dawo sai ya tarar da naman nan yanda yake, ya ci uban kudaje da yamma, sannan ba a yi masa komai ba. Ta fara sauraron shirin mata a yau kenan. Hajiya, yaya aka yi? Sai ta ce da shi, ni baiwarka ne? Ni baiwarka ne? Ni zan soya maka nama? Ya ce ai naman ba nawa ba ne, naki ne da jariri. Ta ce ai kai kamata ka abin nan, cewa kai zaka, ni zan yi wannan? Ta ce ba zan yi ba. Shine ya kira ni ya ce da Allah malam, mai hukuncin Allah? Na ce ɗauki naman ka fita da shi ka raba maƙota, ka ce ka yi sadaka fi sabilillahi, Allah sa wa jaririnka albarka, ka ce a ci gaba da tafiya haka. Na ce kar ka sake tambayan kowa. Na ce gobe kuma in ka kawo shinkafa ka kawo wake, ajiye mata a kicin. Ta je wanda suke wannan shirin a gidajen rediyo ko na abu ta zo su dafa mata. In ta ci gaba ta yi sati ba ta haka ba, kore ta. Ka ce ta tafi gidan ubanki. Na haƙura da ke. Ka sallame ta kawai. In baban ta yi magana ka ce ba ta dafa tuwo, ba ta abinci. Wasu sun ce mata ba dole ba ne, tunda ba dole ba ne, ni ba da halin da zan dafa miki abinci, in je kasuwa in yi ni, kuma in zo in cire babbar riga in zo in ɗora miki shinkafa da wake. Ke kuma kina kwance kina chatting a waya, kuma in sa miki data saboda yar banza ce ke. Ku kalle ni da kyau ku matasan nan, duk wanda ya kuskure ya zo neman aure bai, wallahi kuwa na gaya muku. Mu dai mun riga mun zurma, mun riga mun gama fadawa, sai abin da Allah ya yi. Amma ku da ba ku shiga ba, wallahi ku nutsu. Haka wani waiwai ya zo neman yarinya ta fara kafa mai doka. To ya kamata ka sani duk wani abun da ake ni ba zan yi ba. Yace to malam ina fasanta, amma na ji dokoki take kafa mun kafin abin. Da ta farko dai tace ita ba ta ma, ita ce abin da ta tsana a duniya tuwo. Yace kina Kano, kina local government kaza. Yace ni kuma abin da na fi sha'awa a duniya tuwo. Ya za a yi? Malam ya za a yi? Nace a to ai kai ma ka san an raba gari ai. Sai ta je ta nemo yan indomi da yan taliya. Aka ce, ya ce to me kika fi so da safe?
Ta ce soyayyen kwai da dankali, dankalin ma na turawa. Ya ce ya magana koko da kunu haka? Ta ce amma Allah ya sauwaƙe. Kuma ka san abin da aka yi mamaki, billahi azim ubanta talaka ne ƙayau. Ya ce yanzu wance baran faɗi sunanta ba don kar ta ji. Ya ce yanzu dan Allah a gidanku ba a tuwo? Ta ce in ana yi ma ni ba na ci, mama na ne take ban kuɗin siyo indomie. Waɗannan fa 'ya'yan zamanin nan masu kwalliyar nan kenan, 'yan Facebook, 'yan WhatsApp. In ka kuskura ka je ka ɗebo wannan ka kawo ta gidanka, billahi azimu sai ta mai da kai tsoho mai furfura, shekarun ka bai kai ba. A taƙaice malam, abin da nake so in ce, ana yaƙar ku a cikin gidajen ku ba ku waye ba. Ana ba wa wasu kuɗaɗe su zo gidajen rediyo saboda sun san matan ku kullum a gindin rediyo suke, ana shirye-shirye, ana raba su da auren su. Kun gani, kun ga kaina ɗin nan, wallahi in na ta kawo muku cases cases na gidan aure da ake kawo na rashin kirki, Allah sai mu kai magariba. Muna ta wa'azi kullum, amma wasu suna rushewa, wasu suna rushewa. Shiri ne a gidan rediyo a ba su awa guda su yi, kuma yar uwarki ne mace ta yi shewa, ta kada kirjinta, ta yi kaza, shikenan mata kai idan ka zo ta rena ma hankali. A ƙasar Hausa sai a ta kawo tarihin Laraba. Yau a je a ga Larabawa, mutum matan Balarabe ba ta girki. Yake duk abin da Balarabe ya yi sai ke dan gidanku ke Balarabe ya ce? Wallahi tallahi idan mai gida ya dawo sai dai ya ɗauke ka da kai da family da yara a je a hotel a zo a yi masa bill, sai kun gama ce kun ƙoshi, yara su zaɓi mai suke so. Wai matan mu wai ka dawo gida wai mace wai ce wai ka ɗeba da yara 17 fa, wai a ce wai ka tafi wai sunan wancan hotel ɗin, wai a je a ci abinci a can. A wannan zamanin ina fama da maganin sauro kawai ya gagare ni a gidana, ku zo ku ce min wannan. Wai kai baka tare da ni, na ga ina bayanin nan kai shiru. Yau kana tare da ni ko? Yau kar a samu matsala mai jan baki daban mai fassara daban. Wallahi dole mu gaya musu saboda me ana rushewa ne.
Kana kan layi.
Muna yi ne ana rushewa. Gwanda mu gaya musu yaran nan 'yan mata, mu gaya wa matan auren nan in za ki tsaya ki hidima ki hidima. Shari'a a taimaka wa mace, ko muna faɗa a taimake ta. Annabi ya kawo 'yan aiki sun taimaka. Nana Fatima an ba ta 'yan aiki, wannan ba laifi. Yau yau matan mu yanzu ko wanki ba ba sa yi. Wanki mace ta sunkuya wallahi ba ta yi. Wani injin wanki fa ya sayo ya kawo, sai ta ce sai ka nemo almajirin da zai rinka yin wankin. Injin wanki fa ya kawo. Ba ta da lokacin da za ta ɗebi tsummo karan 'ya'yanta jarirai da nata. In ka kawo injin wankin sai ka kawo almajirin da zai kunna injin wankin. Idan ya gama wanki kuma sai ka nemo mata almajirin da zai mata guga. Kuma 'ya'yanta ma ta koya musu goge kaya ma ba za ta koya musu ba, matan zamani kenan. Ka nemo mai guga. Amma fa yaran suna bal kuma. Suna bacci suna tsalle-tsalle. Mu muka yadda muka zabar wa kanmu rayuwar kaskanci a cikin gidajen. Allah ya gyara halin mu. Wane ne zai ɗauki nan wannan? Yace ya tafi gurin matarsa. Ke Ummu Sulaim, daifu Rasulillah, ga bakon annabi. Yace karki ajiye shi ki bar shi ba a bashi komai ba. Ashe la tadakhiri ki shay'an, lallai karki ajiye shi ki riƙe shi, tadakhiri tumsiki kenan, ki riƙe shi anhu, ki hana shi. In baka gane ba, bari maka lafazin da abu ganewa. Kada ki masa rowar komai a gidan nan, duk abin da muke da shi na abinci, tunda ke ne shugaban ƙasan kicin, to ɗebo masa ki kawo masa. Kaga halin mata ko? Karki masa rowa, la tadakhiri shay'an, kar ki riƙe wani abu kiki ba. Wallahi malam za a iya zuwa gidanka da abincin da komai, in ta murguna baki sai ta ce babu, sai ta kalli yara ta yi haka. Kaga haka? In ka tambaya yara sai ce baba babu, kuma akwai. Yace kar ki riƙe ki bashi. Ina so ku gane, ashe matan sahabbai su suke dafa wa sahabban abinci. Inda a hotel suke zuwa suke siya, zai kashi ba sai kai shi hotel ba. In kai bako ina za ka shi gidanka. La tadakhirihi shay'an min at'am. Qalat wallahi ma indi illa qutu sibya. Ummu Sulaim ta ce wallahi ya kai mijina ban da komai a gidan nan sai abincin yara. Kai ma naka babu, ni ma nawa babu. Malamai suka ce a Ashe wata irin rayuwa suke yi, za a iya samun abincin mai haƙura, uba ya haƙura, yara za su ci. Mu kuma ka san me ake yi? Cewa zai zubo mu in sun zo yaran ki ce musu yi haƙuri. Wani ya je haɗa kayan shayinsa mai kyau, kayan shayinsa mai kyau, ya ce samun a ɗaki na ƙarƙashin gadona. Yara fa sai ce a'a, ba zan iya ciyar da yara ba. In an zo miyarsa a zuba masa nama a yi masa komai da komai. Gida fa a'a. Yau muna iya cin wani abu mai kyau a gidajenmu mu bar 'ya'yanmu cikin yunwa. Su kuma da su masu gidan ne suke iya haƙura sai su ciyar da ƙananan yara. Na'am, akwai wani incidences, akwai wani yanayi kamar mutum yana da wani ciwo ana so ya kula da abinci mai kyau, to wannan wani daban ne, kaga yana larura. Dole ya rinka cin abinci mai kyau, wataƙila yana ciwon siga, yana buƙatar ya rinka cin abin da zai gina mai jiki, yana ciwon kaza, ba kowane abinci yake ci ba, baya cin gishiri, baya cin kaza, to kaga wannan zai nemo abincinsa na kansa, ba wai dan mugunta yi ba, saboda larura ce. Ba mamaki a ga yana cin mai kyau din, to ai bai da lafiya ne. Akwai kuma yanayin da in bai samu abinci da zai gina mai jiki ba, ciwon cin mutum yake. Shi ne za ga mutum ya rame, ya bushe, ya lalace. To wannan kes ne na daban. Ta ce wallahi ranka ya daɗe mai gidana ba mu da komai in ba abincin yara ba. Anas da shi da ƴan uwansa mata. Ƙala ya ce to ku ni dai na je na ɗauko rikici wallahi. Annabi ya ce wa zai karɓi baƙunci, ni ban nemi shawarar ki ba, na ɗauko mana baƙo. Ya za yi? Sai ya ce da ita fa idza arada sibyatul asha'a fanawwimihim. Idan yaran nan suka nufaci abincin dare, suka nemi abincin dare, da dai muna ba su mu haƙura, to baƙon annabi ya fi su. Kaga isar ɗin kenan, kaga wa yusiruna ala anfusihim ɗin kenan. Baƙon annabi ya fi su, tunda na karɓo baƙon nan na annabi, kawai yaran nan in sun zo za su ci abinci da daddare, samu kirarrashe su kisa su yi bacci irin dabaru naku na mata. To in matar yau.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi wanda Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙayan ya yi. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.